السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maraicen Laraba kenan, wanda yau aka kai azumin Tasu'a, ma'ana shi 9 ga watan Muharram, hijira bana 1443, daidai da 18 ga watan Ogos, watan 8, miladiya 2021. Idan ba manta ba, muna cikin littafin muna Suwar min Hayatu Sahaba, kuma a Hayatu Tabi'in, afwan, Suwar min Hayatu Tabi'in, kuma a cikin tabi'in din muna cikin tarihin tabi'i Umar dan Abdulaziz, khalifa daga cikin khulafa Banu Umayya. Faifan da muke a kai shine tarihinsa tare da ɗansa. Ɗansa sunan shi Abdulmalik, kamar yadda muka ji a faifai na baya, kuma ya taimaka ma mahaifinsa matuƙa wajen tabbatuwar digadigan shi a kan tafarki na gaskiya. Mun ji faifan da ya shafi Umar ɗan Abdulaziz tun daga rasuwar Sulaiman bin Abdulmalik, wanda shi Umar ya gada, da kuma yadda aka taru aka zaɓi Umar ɗan Abdulaziz, da yadda kuma ɗansa ya taimaka mashi wajen tsayuwa wajen isar da haƙoƙi zuwa ga bayan Allah wanda aka ƙwara a gwamnati ta baya. So akan haka sai ya zamanto darasi da ya gabata kacokan ya tafi ne akan waye shi wannan Abdulmalik, wanda muka ji Umar ɗan Abdulaziz na da 'ya'ya 15, uku daga cikinsu mata ne, sauran 12 su ne maza, kuma dukkansu suna da siffantuwa da taƙawa da nagarta. Sai dai shi wannan Abdulmalik shi ne kamar maɗaurin tsintsiya ga 'yan uwansa gaba ɗaya, haɗuwar kansu a ƙarƙashinsa yake. Akwai aminsa ya ba da labari akan cewa shi kan shi yakan kwana yana sallah, kamar yadda ya taɓa faruwa wata rana da ya rinka karanta ayan "Afara'aita in matta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma agna anhum ma kanu yumatta'un". Ya dinga nanata wannan aya yana kuka har na tausaya masa, sai na yi ɗan kamar alamun miƙa da ke nuna na farka ne daga bacci, sai na ji ɗif ya ɗauke wuta. Ban ƙara jin motsinsa ba saboda tsabar ƙoƙarin ɓoye aikinsa na alkhairi. To mun ji cewa shi ma ya samu ilmi mai faɗi mai yalwa, ta yadda har ana saka shi cikin jerin manyan malaman Dimashq a lokacinsa. Shi sanya wata rana mun ji cewa Umar ɗan Abdulaziz ya tara malamai akan su bashi fatawa game da dukiyoyin bayan Allah da ke hannun daula wanda gwamnatin baya ta tattara. Mafi yawancinsu suka ba da fatawar tunda ba kai kai ba, bai kamata ka damu ba. Bai natsu ba har sai da ɗaya daga cikin na hannun dama Umar ɗan Abdulaziz ya ce a aika Abdulmalik ya zo, shi ma a ji ta bakinsa.
Ilai kuwa da zuwa sai ya gabatar da nasiha ga khalifa, sannan ya nuna masa in ka ci dukiyan nan ko ka zartar da amfanuwa da dukiyan nan, kai ma ka bi layi, ka taimaka akan ɓanna. So idan ba ku manta ba, mun kwana a shafi na 94 a daidai wannan gaba ɗin, cewa mahaifin Abdulmalik shine Umar ɗan Abdulaziz, tare da saninsa da taƙawan ɗansa, amma duk da haka yana taka tsantsan da sharrin shaiɗan akan yara, yana tausaya masa daga faɗa ma ruɗu irin na ƙuruciya. Saboda haka bai kau da kai daga barinsa ko da kaɗan, yana bibiyar al'amuran shi. Maimun bin Mihran shi ma tabi'i ne, kuma sahararre a ɓangaren abin da ya shafi ilimin hadithi. Za ka ji shi a asanid na Imam Malik, asanid na Imam Bukhari, asanid na Imam Muslim. To shi ne yake a matsayin wazir, ma'ana kamar wani mataimaki na musamman ga Umar ɗan Abdulaziz. In kuka kalli shafi na 94 daga tsakiya, haddasa Maimunu bin Mihran waziru Umar bin Abdulaziz wa qadihi wa mustasharuhu. Maimunu bin Mihran shine mataimaki na musamman ga Khalifa Umar ɗan Abdulaziz, kuma alƙali ne yake wakiltar khalifa wajen zartar da hukunci, kuma mustasharuhu, sannan mai ba da shawara. Duk wannan mukamai akan Maimun bin Mihran suke. Wata rana yake ba da labari, ya ce: dakhaltu ala Umar bin Abdulaziz fa wajadtuhu yaktubu risalatan ila ibnihi Abdulmalik. Wata rana na shiga wajen Khalifa Umar dan Abdulaziz, wannan Maimunu bin Mihran ke ba da labari, ya ce sai na same shi yana rubuta wasiƙa zuwa ga ɗansa. A wancan lokaci babban hanyar communication shine ka rubuta saƙo, babu waya, babu hanyar sadarwa mafi sauƙin da ta kai wasiƙa. Saboda haka wasiƙa tsohon yayi ne wanda yake ya daɗe daɗewar al'umma, kuma al'ummar musulmi sun san rubutu da karatu tun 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 talatai ne, aikawa da saƙo da amsar saƙo. Wannan wasiƙa da yake rubutawa, yana rubuta ta ne zuwa ga ɗansa, ba yana ba shi wani labari ko wani hayaniya ba, a'a, ya'idhuhu fiha wa yansahuhu, wa'azi yake masa, yana mashi nasiha. Shi rubutu idan ka yi shi zuwa ga ɗanka, zai aje ko bayan ba ka ya ɗauko takardar nan ya karanta irin kalimomin da ka rinƙa gaya masa. Kuma mu riƙe, shekaru 7 farko na yaro su ne shekarun raino da nuna masa ababe, shine addibu auladakum bis salati li sab'in. Daga nan kuma wannan shekaru da za su ƙaru zuwa 10 su ne na tsawatawa, su ne na ɗaga kara, su ne na hargagi. Daga 10 abin da ya yi sama, to su ne na zamnarwa, ka wajahar, ka nuna ba daidai ba ne, ka yi faɗa. Amma da yaro ya shekara 18, to yanzu kai da shi gaba ɗaya zama ne ake yi a yi shawara. Kai da shi babu batun duka, babu batun tsangwama. A wannan lokaci abin da ke daidai da shi a tarbiyya to shine in yayi daidai ka yaba masa, in yayi kuskure ka nuna masa kuskuren shi cikin girmamawa. Ba ganin ɗanka ne, yana buƙatar girmamawa a wannan lokaci, ba kuma ka faɗi ba ne, sai ya koya daga gare ka.
Za ka ji Ƙur'ani yana cewa afallahu an kalima azinta lahu. Farko Allah zai yi ma ma'aiki alaihi salam kamar cewa mai yasa, amma sai aka fara da girmamawa. Wannan Larabawa sun koye shi, saboda haka za ka ji in ya yi laifi za a ce aslahaka Allah limadha fa'alta kaza, Allah ya shirye ka, da ba haka kai ba da yafi. Amma kai wane irin mutumin banza ne wannan, mu kenan fa, sha sha sha, wawa, dolo, kidahumi. Wannan duk kalmomin a yada can in ka faɗe su zai ɗan tsorata, amma yanzu za su zauna a ran shi ya ji zafi. Kuma ɗa'ad da kake son ya maka, ka taimaka ma shaiɗan na ya bijire maka. Shi yasa za ku ga yara in sun kai wannan shekarun sun fi son zama cikin abokansu a waje, saboda su abokansu kirari suke masu, shi kuma a wannan shekarun wannan ya fi so. Kai kuma in ya zo kusa da kai gwasale shi kake, shi kuma a wannan shekarun baya son gwasalewa. Da haka sai ya daina raɓarka, ya raɓi inda za a masa kirari. Sai ka ji a cikin abokansa ya yi abin da ma kai za ka yi mamaki a ce shi ya yi shi. So yaro in ya kai wannan shekaru aboki ne. Don haka nan gurin Umar ɗan Abdulaziz wasiƙa ya ɗauka yake rubuta ta zuwa ga ɗansa. Kun ga yau mun rasa wannan. A ƙa'idar tarbiyya har littafi ka iya rubuta ka aika ma ɗanka. Littafi sukutun mai feji 100, kana shiryar da shi yadda ya kamata ya rayuwa, shi ya ƙaru da littafin, wani shi ma ya ƙaru da littafin. Amma mu yau ko maganin gargajiya na sauyu ka sani, sai ka tafi ɗanka ma bai sani ba. Ba zai yiwu ba a ce ka shi ka rubuta a littafi ta yadda zai zamanto shi ya amfana, wani ya amfana. To dai a taƙaice ya ɗauki wasiƙa yana rubuta zuwa ga ɗansa Abdulmalik cike da wa'azi. Littafin Risala mai shi farkon shi ya ce an nemi ya rubuta wasu 'yan kalmomi da za su yi ma yara amfani ta ɓangaren nasiha gare su. Ya rubuta wannan littafin. Me yasa ya rubuta wasiƙai? Yubassiruhu wa yuhadhdhiruhu, yana jan hankalinsa kuma yana masa hannunka mai sanda. Wa yunziruhu, yana gargaɗarsa. Wa yubashshiruhu, kuma yana masa bushara. Wannan ka yaba hankalin yaro in ka masa haka, kuma za ka ga nasara a cikin nasihar ka gare shi. Wa kana mimma ja'a fiha qawlu, cikin abin da wasiƙan nan ta ƙunso, sai mu kalla mu ga wasiƙan mu zuwa ga 'ya'yanmu yaya. Amma ba'du, wannan duk sadda aka gabatar da rubutu akan sa ta tsakanin muƙaddima, shimfiɗa ta godiya da salati ga ma'aiki alaihi salam, sannan bayanin da kai za ka yi, to sai ka raba su da amma ba'du. Ma'ana wannan na baya salati da godiya, abinda zai biyo gaba shine bayani na. Fa inna haqqu man wa'a anni wa fahima qawli la'anta. Muna jin Umar dan Abdul Aziz ya ce wanda ya fi cancantar ya riƙe ya fahimci kalamaina kakab a duniya babu kamakka, kai ka fi kowa buƙatar haka. Wa inna Allaha wa lahu alhamdu qad ahsana ilaina fi saghiri al'amri wa kabiri. Kuma Allah wanda godiya ta tabbata gare shi ya kyautata mana, ya mana sha tara ta arziki a dukkan wasu al'amura na rayuwa, kaɗan ɗinsu da masu yawa, ƙarami da babba. Fadhkur ya bunayya, ka tuna ya ɗana, fadlallahi alaika wa ala walidaik, irin kyautayi da Allah ya yi maka da kuma falalar Allah ga iyayenka. Kun ga yanzu za ka rinka nuna ma yaro Wahala fanai na samu duniyan nan, billahi lazi in baka zage ba sai a tafi a bakka. Alhali kai ƙoƙarin nuna masa duk ƙwazon shi ya dogara da Allah. Ya ce ka tuna da falalar Allah da kyautar shi a kan mu iyayenka da kuma kan kai ɗin nan. Walkibara, haka ne? Walkibara wal'azamata fa innaha min amali shaitan. Lallai muna buƙatar wannan nasiha mu kanmu. Girman kai da wani jin hayaƙi duka ka gane wannan wasu al'amura ne na shaiɗan. Kakka yadda ka ruɗu da yabon mutane, kai ka fi kowa sanin kanka. Wa huwa lil mu'minina aduwwun mubin, shi kuma shaiɗan ga muminai babban mai bayyananniyar gaba ne. Saboda haka kada ya kawo kururuwarsa ya saƙa a ranka ka yadda ka karɓa. Kun san yanzu duk wanda ka ga yana fankama, kai ka ce da zinare aka halicce sa, kuma ƙarshen shi zai zama gwal ko zai zama azurfa. Saboda haka sai ka gan shi ba ka cewa ya san haƙiƙanin al'amuran rayuwa. Amma me yasa irin wannan nasiha ba ta ratsa shi ba? Wa'lam anni lam ab'ath ilayka bi kitabi hadha li amrin balagani ank. Kun ga wannan kalamin muhimmi ne. Ba na turo ma wannan bayanin ba ne ba dan an bani labarin kayi wani kuskure. Kun ga cikin wannan ba girmamawa? Kakka ji kamar ina ma wannan magana a matsayin wai wani laifi kai. A'a. Fama araftu min amrika illa khaira, ba abinda na sani game da kai sai alkhairi. Wannan uba ke ce ma ɗansa. Mu kun ga an riga kamar jafawa da abin da ya shafi ƙeƙashewar rai ta shiga tsakani, an yi nisan da ba za mu samu dama mu iya gaya ma 'ya'yanmu haka ba. Sai mu ga wai za su raina mu ko kuma za su zame mana kamar wasu wanda ba su ɗauke mu da kima ba. Ghaira annahu balagani anka shay'un min ijabika bi nafsik, sai dai abinda ya zo man labari shine kamar kana da ɗan jiji da kai, kamar kana da ɗan jiji da kai. Wannan ƙirƙirar shi ma ko bai tabbata ba, duk ɗan adam yana da wannan. Innal insa Allah yake cewa menene an ra'ahu stagna? Na'am, la yatgha, innal insana la yatgha, cewa duk ɗan adam yakan yi girman kai, yakan yi jiji da kai. An ra'ahu stagna, musamman in ya ga wadata ta samu, ya ga bai buƙatar ya ƙwanƙwasa gidan kowa, bai buƙatar ya saurari kowa, bai buƙatar sai wane ya zo, shi komi Allah ya masa. To da wuya ya tsira daga irin abin da ya shafi jin kan shi na masa hayaƙi. Don haka sai ya ce sai dai labari ya zo mani cewa kana da jiji da kai. Walau anna hadha al-i'jaba kharaja bika ila ma akrahu la ra'aita minni ma takra. Sai yake ce masa in har wannan jiji da kai ya kai ga kai ka zuwa ga abin da zan kyamata, to za ka ga abin da kai ma za ka kyamata. Ma'ana in har abin ya kai ga zama mummuna, to ni ma ba za ka ji da daɗi ba gare ni, zan ɓata maka. Ina jin kun ji iyakar wasiƙai. To ƙala Maimunu thumma altafata ilayya Umaru wa ƙala. Daga nan sai Maimun, shi wancan mai ba da shawara kuma mataimaki na musamman ga Umar, wanda ya sami Umar na rubuta wannan wasiƙa, sai Umar ya waiwaye shi, sai yake ce masa ya Maimunu, innabni Abdulmalik qad zuyyina fi aini. Maimunu, ɗana Abdulmalik, Allah ya ƙayata min shi a raina.
Ba laifi ba ne ka faɗa ma wani kana son ɗanka, ba wai wani aibi ba ne ko kaza kaza. Wannan ƙarya ma ne a ce ga wani wanda kwata-kwata Allah ya bashi zurriya ba zai faɗi yana son su ba, ko bai faɗa ba Allah ya ce zuyina linnasi, an ƙawata mutane cikin lissafin akwai banina, ‘ya'ya. Don haka ya ce an ƙayata min ƙaunar wannan yaro Abdulmalik. Wa inni attahimu nafsi fi dhalik, har na kai ga na fara tuhumar raina, anya ko wannan ba zai kai ga ya sangartar da shi ba. Kun ga wasu mu yanzu bayyana yake har yaran su gane cewa baba fa duk tsiyar da na yi ba zai ce komai ba. Don haka sai ya je ya dinga tarbo maka match, in ji masu Hausa, dinga tarbo maka abubuwa don ya fahimci baba ba abin da zai iya tsawata saboda soyayyar yaro ta shiga a zuci. Ana son ɗa, amma kuma yadda Bahaushe ya ce ka ƙi naka duniya ta so shi, amma in ka so naka fa akasi za ka samu duniya ta ƙi shi. Kun san ma'anar ka so naka? Ka lallalame shi ya zan baka tsawata masa, baka shirye da shi, to kuwa in ya shiga duniya ba tsiyar da zai taɓuka. Don haka dole kowa ya ƙi shi. Amma in ka ƙi shi, ƙin nan ba ana nufin ka ebo wuta ka kunna masa ba, amma ma'anan ƙi duk abin da ya yi ka nuna za ka saɓa masa, za ka ɓata masa rai in bai yi daidai ba. Son ka da shi ba zai iya sangartar da shi daga ka daidaita sahun tunanin shi ba. To wannan zai zama wani abun alfahari a cikin al'umma, shine duniya sai ta so shi, dan kai baka kalallame shi ba da nuna tarauraya. Wani yaron za ka gan shi kamar waina kwai, bai iya wani miƙewa da kanshi, duk yadda ka gan shi haka lakab-lakab. Me yasa? Saboda haka ake ta tarauraya shi. Muna jin Usama bin Zaid ya jagoranci runduna da shekaru 13, wasu suka ce 15, bai dai wuce 18 ba, amma ya zama commander in chief na runduna na bataliya. Manyan sahabbai duk suna tare da shi. Yanzu mu yaro mai shekara 13 yanzu yaya? Ko tafiya za ka yi za a ce hannun wa za ka bar gida, sai ka ce wannan yaron ko shawara ana yi da shi. Don haka ka iya ce ma yaron kama a gidana ina son duk maraice in yayi ga kakaf ina so in ga an kunna wuta, ma'ana an kunna fitila, kuma in gari ya waye kakaf ina so in ga an kashe. A'a, kai ne tun kana matashi, tun kana da amarya, tun kana sabo kai ke kunna aka kashe, har yanzu ka tsufa kai za ka kunna har na ɗakin su kai za ka kunna ka kashe. In baka kashe ba insha Allahu har azuhur za ka ga wuta tal, alamun baka nan. Ba san haka ba, baka koya musu haka ba, baka ɗora musu haka ba. Yan uwa, a taƙaice gudanar da gida wani abu ne wanda zai zama kamar system. In an ce system shine da safiya ta yi kowa ya san menene aikinsa, har maraice ka ɗora kowa a ofis ɗin shi, da ƙarami da na tsakiya, da mace da namiji. To wannan ne za su koyi ɗaukar responsibility da kansu, kuma ya zamanto wata rana ka iya hutawa. Amma da daman mu za ka ga mutum ya wuce shekara 70 amma shi ke yoce fa ne ga gursumemen ɗan shi yana boys quarters yana ta bacci. In ya farko, mama an sauke abinci, tambayar da zai kenan, kowa ya je yau mashi kaza. Amma idan ka ɗora shi a kaza a kaza, sai zan yana hankali yana ƙara ɗaukan nauyi, kai kuma kana ƙara huta, har sai ya wayi gari akwai ranar da kwata-kwata baka buƙatar rigima, ka sallama musu, kai kuma ka koma ka samu dogon carbi a tauridi. Don haka idan har ya kasance ka riga ka ɗora yaronka a wannan tsarin, shine zai zama haka. Ko bai iya ba, ya ma kuskure ya fi bai koya ba.
Don haka ya ce, ya Maimuna, ina son yaro na kuma ina tsoron soyayya ta da yaron nan kada ya jarrabe ni. Wa akhafu an yakuna hubbi lahu qad ghalaba ala ilmi bihi. Ina tsoron kada dan sona da yaro na har ya kai gaban yadda ba zai iya kuskure. Kun ga wannan yayi nisa a wajenmu. A ce ma yaron ka yayi kaza, ka ce ina, ba zai yiwu ba, kuma gabanka ba zai ba. Amma bayan idanka Allah kaɗai ya san waye gabanka, ba shi wannan da ka sani ba ne. Da haka sai ya nisa kana ta goyon bayan shi. Da haka ya ce ina tsoron kada ƙaunata da shi har ya kai ga tarin jayi abinda na sani da shi. Wa adaraka ni ma yudrikul aba'a min al'ama an uyubi auladihim. Kada in wayi gari ni ma na makance irin yadda iyaye ke makancewa daga yadda ɗansu na da wani kuskure. Mun gane wannan nasiha? Nan yana tattaunawa ne da Maimunu bin Mihran, yake ce masa wasu iyayen sun makance, shi ya sanya yaransu za su ci gaba da lalace har ya kai gama don rinjayar da yaron ya yi, duk shirmen shi gani yake ai ya karanto ne. Yaushe kana da ɗa zai zo da mace ya riƙo ya tsuke ƙugu, ka ce ai ka san university yake, su ka san su alhamdulillah rayuwarsu masha Allah suna western life ne. Don haka gani kake shi ya ci gaba, ba zai yiwu ba ka taka mashi birki ka nuna mashi. Kuma Allah da ya ce sai ya tambaye ka gobe kiyama, kai da shi za ku rinka nuna juna da yatsa kuna barranta da juna. Yau mai firul mar'u min akhihi. Saboda haka ka yi kafin lokacin da Allah ya ce idan ba ku kare kawunanku da iyalinku ba daga wuta, to za ka gama sallar yaron ka ya ja maka matsala a lahira. Don haka ya ce kada in zama kamar yadda iyaye suka makance don soyayya ga 'ya'yansu har suka kasa yadda wani aibi. Ba an ce ka wulaƙanta yaron ka ba har ya zamanto bai da kima, shi kan shi ya raina kansa. A yana da mutunci, ka mutunta sa, ka nuna mashi yana da kima. Amma.